نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, wanda dalilin zaman mu a yau shine gabatar da darasi na farko a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Matnul Akhdari ko Kitabul Akhdari, wanda da Hausa sukan yi mai kirari da cewa Rariya Matatar Sallah. Wannan littafi na Kitabul Akhdari, kasancewar shi ɗaya daga cikin littafai masu mahimmanci a cikin rayuwarmu ta ilimi da rayuwarmu ta ibada, ganin mahimmancin shi yasa muka zaɓi mu karanta wannan littafi ne. Muna a cikin watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da shekara 1440 daidai, wanda shi yake dacewa da 8 ko ga watan 4, suka ce miladiya tana da shekara 2019. Abu na farko, kahin mu kutsa kai tsaye a cikin karatun littafin, kamar yadda muka saba a cikin darussanmu, duk lokacin da za mu fara karatun wani littafi ba a rasa waɗansu nau'uka na muƙaddima da muke yi. To haka wannan karatun ma za mu gabatar da muƙaddima gabanin shiga cikin wannan littafin. Abu na farko, wannan littafin ya shahi ilimi ne na fiƙihu, ya shahi ɓangaren ilimin fiƙihu ne, wanda ilimin fiƙihu babu ko shakku ɗaya ne daga cikin ilmummuka masu daraja waɗanda suke da falala da mahimmanci a cikin rayuwar musulmi. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa." Bai kasance ga muminai ba ya zamanto gaba ɗayansu sun hita sun je jihadi sun bar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana a Madina. Falaula nafara min kulli firqatin, ina ma dai a ce a samu waɗansu jama'a, ma'ana idan za a je jihadi za a kasu gida biyu, waɗansu za su hita su je jihadi, ta'ifa, wani yanki kuma na mutane za su zauna kada su hita. Fa'ida da manuwar da za ta sa su zauna, liyatafaqahu, don su zauna su koyi, su samu fahimta da ilimi na addini. Wannan shine abin da Allah ya gaya a cikin wannan aya. Abu na biyu kuma, saboda al'inzar, wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim, sannan kuma domin su yi ma mutanensu wa'azi a lokacin da suka koma zuwa gare su. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah yana cewa: "Wa hadhihi al-aya aslun fi wujubi talab al-ilm." Yace ita wannan aya wani asali ne, wani gimshiki ne tabbatacce da yake nuna wajabcin neman ilimi. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Duk wanda Allah ya nuhe shi da alkhairi, to Allah zai fahimtar da shi, zai ba shi fahimta a cikin addini, zai ba shi fahimta a cikin addini. Me ma'anar samun fahimta, samun fikihu a cikin addini? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa, yake cewa alfiqhu fi din, abin da ake nuhi da fahimtar addini ko fahimta cikin addini, ya ce fahmu ma'anil amri wan nahyi, shine mutum zai rinka fahimta ma'anoni na hani da umarni wanda Allah madaukakin sarki yake yi. Liyastabsira al-insanu fi dini, dan mutum ya samu basira da fahimta a cikin addini shi. Yace ala tara qawluhu ta'ala, shin baka ganin fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa liyatafaqahu fi dini, dan su samu fahimta a cikin addini, wal yunziru qaumahum, sannan kuma dan su yi gargaɗi ga mutanensu, idza raja'u ilaihim, idan suka koma zuwa gare su. Yace faqarana al-inzara bil fiqh. A cikin wannan aya da Allah yake cewa bai kasance ga masu imani ba su yi su je jihadi gaba ɗaya, a samu wani yanki daga cikinsu wanda zai zauna ya nemi ilimi, ya fahimci addini, da kuma dan domin in suka samu wannan fikihun da fahimtar su koma su yi wa mutanen su gargaɗi. Ibn Taymiyyah sai yake cewa da haka sai Allah ya hada yin gargaɗi da wa'azi, ya hada shi da samun fahimta. Yace fadalla ala anna al-fiqha ma waza'a ko ma wazza'a an muharramin aw da'a ila wajibin wa khawwafa an-nufusa mawaqi'ahu al-mahdhura. Da haka sai wannan nuna cewa fiqhu shine abin da zai hana ka, ilimin da zaka samu da zai kange ka, ya hana ka daga afka haramu, ko kuma ya kira ka zuwa ga aikata wajibi, kuma ya zamanto yana tsoratar da rayuwarka daga afka ma abin da yake na haramu. Da haka wannan shine ma'anar samun alfiqhu fi din, fahimta a cikin addini. Shi yasa Imamu Nawawi rahimahullah yake cewa wannan hadisi a cikin shi fihi fadilatul ilm, a cikin shi akwai falalar ilimi, wattafaqquhi fi din, da samun fahimta cikin addini, wal hathi alai, da kuma zaburar da musulmi akan wannan. Yace wa sababu, dalili na ilimi, annahu qa'idun ila taqwallah. In ka samu ilimi da fahimtar addini, wannan shine zai zamanto ma jagora a wajen samun jin tsoron Allah. Sai yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda suke samun jin tsoron Allah khashiya su ne wanda suke mailmanta. To da haka wannan hadisi din yana nuna cewa duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi za ya samu fahimta a cikin addini. Sheikhul Islam sai yake cewa wannan hadisin yana nuna cewa duk wanda Allah ya nuhe shi da alkhairi to zai ba shi fahimtar addini. Akasin haka, kishiyar haka shine mafhumul mukhalafa, shine wanda duk Allah bai nuhe shi da alkhairi ba to ba zai ba shi fahimta cikin addini ba. Wannan shine abin da wannan hadisin yake nufi. Kamar yadda wannan fahimtar ba Sheikhul Islam kaɗai yake akan ta ba, bal akwai malamai da dama da suka fassara hadisin da wannan cewa tunda Allah ya ce, tunda Annabi ya ce wanda da Allah ya nuhe shi da alkhairi zai ba shi fahimta a cikin addini, to wannan yana nuna wanda Allah baya nuhin shi da alkhairi to ba zai ba shi ba fahimta a cikin addini, kamar irin su Ibn Hajar da irin su Imam San'ani da makamantansu. Da haka wannan yana nuna cewa samun ilimi na fiqh, fahimtar yadda za ka yi ibadunka, yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi tsarki, yadda za ka yi azumi, in sallar ka ta samu matsala ya za ka gyara, neman ilimin fiqh wannan abu ne wanda yake mai falala kuma yana da daraja sosai.
Hanyoyi na neman ilimin fiqhu a wajen malamai hanyoyi ne guda biyu. Tariqa, hanya wadda za ka bi ka koyi ilimin fiqhu har ka zan faqihi, ka zan mai fahimta, malamin fiqhu a cikin addini, hanyoyi ne guda biyu. Hanya ta farko, an tariqi al-mutun al-fiqhiyyah al-madhhabiyya, hanyar karanta littattafai na fiqhu waɗanda aka tsara su akan mazhabobi na malamai. Baya buya ga ɗaliban ilimi cewa akwai mazahib, mazhabobi na malamai. Mafi shahara daga cikin mazhabobin nan mazhabobi ne guda huɗu. Na farko, mazhabul Hanafiyya, wanda mazhabin Hanafiyyan nan ana jingina shi zuwa gawa Abu Hanifa. Mazhabi na biyu shine mazhabin al-Imamu Malik ibn Anas, wanda ana jingina Malikiya zuwa gare shi. Mazhabi na uku shine mazhabul Hanabila, mazhabin Imamu Ahli Sunna Ahmad ibn Hanbal. Mazhabi na huɗu shine mazhabin Shafi'iyya, wanda ana jingina shi zuwa ga al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Ta ɓangaren jeri, yadda suke a jere ta ɓangaren rayuwar su malaman, malami na farko Abu Hanifa ya riga su duka, sannan Imamu Malik. Imamu Malik bayan sai Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ɗalibin Imamu Malik ne. Imamu Malik kuma, Imamu Shafi'i kuma ya karantar da Imamu Ahmad. Da haka makaranta guda ɗaya ce, asalin malaman salsalar guda ɗaya ce. To waɗannan malaman su ne mazhabobin suka yi shahara, amma akwai mazhabobin da ba su ba. Kaga Ibn Jarir mai tafsiri, shi da kanshi yana da mazhabi mai zaman kanshi, kamar yadda Sufyanu Thauri yana da mazhabi mai zaman kanshi, da sauran mazhabobi ne waɗanda ba su ba, ba waɗannan guda hudun ba. Amma waɗannan guda huɗu su ne suka yi kahuwa da yaɗuwa da tabbatuwa a duniya har yanzu. Sai wani ɓangare na ɗaiɗaikun mutane da ake samu na Zahiriya yanzu, ɗaiɗaiku na ainihin mutane. To waɗannan mazhabobin akwai littafai da malamai suke rubuta. Wannan waɗannan littafan gida uku ne. Akwai wanda suke na almubtadi, wanda yanzu ya fara. Akwai littafai tsaka-tsakiya, akwai kuma manya-manya. Kowane mazhabi yana da nashi littattafai da ake koyan ilimin fikihu ta hanyar waɗannan littattafai. To amma wannan hanya ta koyon fikihu ne ta ɓangaren abin da ya shahi ƙarƙashin littafan mazhabi, mutane fahimtar su game da wannan kashi daban-daban ne. Akwai mutanen da ahalul wasat, su ne 'yan tsaka-tsakiya, wanda su ba su wuce gona da iri ba, kuma ba su kasa kai ba inda ake so a kai. Shi ne sukan ɗauki waɗannan malaman da suke ɗaukar waɗannan mazhabobin, dukkansu mazhabobi ne na malaman sunna. Kowanne daga cikinsu ƙoƙarin shi yaya za ya isar da fahimtar addini ga al'umma. Kowanne daga cikinsu malami ne na kirki, malami ne na gari. Inda ya yi daidai za a karɓi daidai ɗin shi, inda ya yi kuskure sai a roƙa mai Allah ya gafarta mai, kuma a kiyaye mutuncin shi, ba za a zage shi ba, ba za a ci mutuncin shi ba. Da haka waɗannan malaman wanda suke kan wannan hanya tsaka-tsakiya, kuma ita ce hanyar duk mutanen kirki hatta daga cikin ɗalibai ne, su ne waɗanda suka ɗauki littafan mazhabin nan, littattafai ne na koyon ilimin fiƙihu. Amma a cikinsu idan aka samu inda masu littafan ko masu mazhabin suka kauce ma dalili, to ba za a bi su ba kan kuskurensu, kuma ba za a ci mutuncinsu ba. Kawai wannan ana koyan ilimin ne a ƙarƙashin littafansu, ana ƙoƙarin fahimtar addini a ƙarƙashin littafansu. Ba a musu ta'assubi, ma'ana ba a musu bin makamta. Don su karan kansu malaman nan na mazhabobin gaba ɗayansu Maganganunsu shahararru ne a wajen cewa wajibi ne a bi dalili idan ya bayyana ga mutum. Baya halatta ga wani mutum ya bar maganar Allah ko ya bar maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi riko da maganar wani wanda ta saba ma maganar Allah ko manzon shi. Idan ko ka bi maganar wani malami ko ma wane ne, ka bar maganar Allah, ka bar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yanzu ka shiga cikin irin mutanen da Allah yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙe malamansu da masu bautar Allahnsu, sun riƙe su a matsayin allolin da suke bauta ma koma bayan Allah. Duk wanda ya riƙe wani mutum kana mai bin makabta, duk abin da ya gai za ka karɓa, ko da ko ya saba ma Ƙur'ani da sunna, to mutum ya shiga cikin wannan ayar. Tare da cewa su malaman na mazhabobin ba wanda yake gangancin saba ma Ƙur'ani ko sunna da gangan, sai dai ɗan adam ajizi ne, baya da kamala, wani lokaci yayi daidai, wani lokaci yayi kuskure. Shi ya zaka suna cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, idan hadisi ya inganta to shine mazhabi na. Imam Malik ya ce ya ayyuhan nas, innama ana basharun ukhti wa usib, fanzuru fi ra'yi, fa kullu ma wafaqa al-kitaba was sunnata fakhudhu bi, wa kullu ma lam yuwafiq al-kitaba was sunna fadribu bihi 'urd al-ha'id. Yace ni dan adam ina daidai ina kuskure, da haka ku binciki maganganuna da ra'ayoyina da nake faɗa. Duk abin da ya dace da Ƙur'ani da sunna to ku yi riko da shi, wanda ya saba ma Ƙur'ani da sunna to sai ku yi jiwa da shi. Wannan Ibn Abdul Barr ya nakalto shi daga Imam Malik a cikin littafin shi Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi. Sannan Imam Malik ya ce babu wanda daga cikin malamai face ana karɓan maganar shi kuma akwai maganar shi da ake maida mai. Ya ce in banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka malaman sunna suna zargin mutum wanda yake cewa irin wanda za ku suna cewa nahnu khaliliyuna, su kawai 'yan Khalil ne, in Khalil ya yi daidai su ma sun yi daidai, in ya bata su ma sun bata. To wannan kuskure ne. Sunna da Qur'ani da su malaman na mazhabobin da kan suna zargin irin wannan ra'ayi. To waɗannan su ne malamai na tsaka-tsakiya waɗanda ba su wuce gona da iri kuma ba su kasa kai inda ake so su kai. Akwai mutane na biyu, su ne almuta'assiba, wanda su a makabce duk abin da aka gayi cikin littafin fiqh yana da dalili ko baya da dalili, dalilin mai rauni ne ko baya da rauni, ya ci karo da sunna, su kawai a makabce duk abin da ya tabbata a fiqh shi za su. Har ka kama mutum hadisi sai ka ji ya ce ma kana tsammanin Maliku bai san wannan hadisi ba ne, ko kana tsammanin mai risala bai san wannan hadisi ba ne, ko kana tsammanin Khalilu bai san wannan hadisi ba ne. Kaga wannan haramun ne musu. Waɗannan su ne masu ta'assubi, waɗannan sabon Allah suke, haramun ne abin da suke. Akwai jama'a ta uku, su ne alladhina hajaru hadhihi alkutub wa dhammuha fi nafsi alwaqt. Shine waɗanda suka ƙaurace waɗannan littafai kuma suka koma suna zargin littattafan. Har ma akwai wanda suke ce ma in kana so ka ga ɗagutu to littattafan mazhabobin nan su ne ɗagutu. Akwai waɗanda suka ce a ƙone risala ba ta da wani umarni. Akwai wanda suna zargin su ji ka kana karantar da Ahalari ko Ishmawi ko Iziya ko Risala ko Muktasar. Daga cikin ɗaliban sunna akwai wanda suke da wannan mummunan fahimta. To wannan kuskure ne. Waɗannan littafai tun karnuka masu yawa da suka wuce malaman sunna suna karanta irin waɗannan littafai, suna ta'amuli da su. Babu malamin sunnan da ya haramta cewa karatunsu haramun. Ɗauki misalin Shekul Islam Ibn Taimiyya. Duk zahin sunnar ka baka wuce Ibn Taimiyya ba, amma ya koyi ilimin fiqhu ne ƙarƙashin mazhabin Hanabila. Ɗauki Ibn al-Qayyim, duk sun koyi ilimin fiqhu ne ƙarƙashin waɗannan littattafai. A wannan zamanin manya-manyan malaman sunna irin su al-Imam Ibn Baz sun koyi ilimin fiqhu ne a ƙarƙashin mazhabin Hanabila. Ɗauki Ibn al-Uthaymin, ya koyi ilimin fiqhu ne wanda a yau in ana ta ya ce ka kawo malamin fiqhu na duniya, Ko ban kawo shi na ɗaya ba, za ka kawo shi na biyu. Amma ya koyi ilimin fiqh ne ƙarƙashin irin waɗannan littattafan. Muhammad Nasiruddin Albani, hamil liwa'il hadith, shi karan shi da ya fara koyon ilimin fiqh, ya koye shi ne mai a ƙarƙashin mazhabin Hanafiya, tunda baban shi malami ne gogagge a cikin ilimin mazhabin Hanafiya. Kuma har ya zo ya yi ma Irwa'ul Ghalil hidima, wanda yake bayanin dalilan fiqhun mazhabin Hanabila. To kaga ban ji ba Hanafiya.
Shi littafin.
La, mazhabin Hanabila, Irwa'ul Ghalil. Da haka a taƙaice, malamanmu na sunna suna koyan ilimin fikihu a ƙarƙashin waɗannan littafai. Da haka ɗaliban da suka ƙaurace waɗannan littafai, ba su koyan fikihu a ƙarƙashin su, ba ruwansu da su, suna zargin su, har ma in mutum ya ganka da littafin nan ya ce kana ɓata lokacinka, wannan kuskure ne, babu ko shakku. Sannan duk wanda ya koyi fikihu ƙarƙashin irin waɗannan littafai, in ya zama malami a fikihu, zai yi ƙwarewa sama da 'yan buga-bugan nan da kuke gani. Mutum ya ga wani fiqhul muyassar ya sayo, ya ga wani alwajizu ya sayo, ya ɗauko Bidayatul Mujtahid ya haɗo, ya ɗauko fiqhus sunna ya haɗo, ya ga littafin Shafi'iyya ya sayo, ya ga na Hanafiyya, duk ya haɗa. Da haka in ya zo yana magana cikin fiqhu, zaka isko baya da qawaid munbabita, baya da ka'idodi waɗanda suke gamsassu masu gudana yadda suka dace. Muna fahimta? Sannan zaka isko shi da ittirabi. Wani lokaci kullum ka tambaye zaka shi an yi saɓani, an yi saɓani, kuma ya kasa rajjaha wata magana. Abu na farko kenan. Abu na biyu, waɗannan littafai da kake karantawa, su fiqhu sunna, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza, abinda suke kawo na fiqhu, in suka ce magana kaza ita yi inganci, gini kan nashi ijtihadi ne ya ce sun yi inganci. Mai yiwuwa a wajen waɗansu malaman ba shi ba ne daidai, kuma mai yiwuwa ma har a dalili ba shi ba ne daidai. Tare da cewa waɗannan littafai na zamani, su fiqh sunna, su fiqh muyassar, su alwajizu da makamantansu, da ba muna cewa ba su da fa'ida ba ne gaba ɗaya, a'a, amma dai asali ba da irin waɗannan littafai malamai suke koyon fiqh ba. Sannan abu na biyu, baka kwatanta ilimin da in ka ɗauka ya yi shekara 1000, wanda malamai sun karanta shi, sun dawwana shi, sun bibiyi usul ɗin shi da ƙawa'id ɗin shi, sun shinhiɗa su har su iya takhrijin furu'i akan usuli, ka kwatanta shi da fiqhun wani malami. Kamar yanzu daga baya shababin Ahlus sunna bi suke karantawa littafin al-Imam Shawkani a fiqh, ad-Durarul Bahiyya. Kaga Durarul Bahiyya, Imam Shawkani malami ne mujtahidi, amma zaka hada shi da Imam Malik? Manhajin Imamu Malik da fiqhun shi da usul ɗin Malikiya da yadda ilimin Malikiya ya samu hidima, ba za ka kwatanta shi da mazhabi ko kuma tahiyar Imamu Shaukani ba, wanda duka duka Shaukani marabin shi da duniya shekara 100 nawa ne kenan. Fi haqiqatul amr, zaka za su ce maka abin da yasa muke koyan fiqhun Shaukani saboda fiqihi ne mabni ala dalil, an gina shi ne kan dalili. Wannan ghairu sahih, magana ce ba ta gaskiya ba. Shaukani yana ƙoƙarin bin dalili, amma ba duk maganganun shi ba ne suke gaskiya, saboda a fiqhu akwai matsaloli na ijtihadi. Da haka matsalolin da babu nasi karara akai, Shaukani zai bayyana ijtihadin shi, kamar yadda Maliku matsalolin da babu nasi karara yana bayyana da ijtihadin shi. Da haka babu yadda za a ce ka bar mazhabin da malamai sun yi shekaru ɗaruruwa suna mai hidima da gina usul ɗin shi, ka zo ka ɗauki mazhabi na ƙarshe ƙarshe. Bal in ka ƙara yawa ƙasa, yau waɗansu daga cikin ɗalibai fiƙihun su bai wuce Albani ba da Ibn Baz da Usaimin. Waɗannan ba muna cewa ba a dogaro da fiƙihun su ba ne, amma su karan kansu suna da inda suka ɗauko. Ana unwani da fiƙihun su, ana unwani da ilimin su, amma su karan kansu kaje asalin inda suka gino nasu ma. Da haka waɗannan mazhabobi na fiƙihu ana koyan ilimi da su, ana koyan ilimi da su, sai dai ba za ka yi musu ta'assubi ba ne. Idan ka samu Imamu Shaukani ya yi magana wadda ke da dalilai ta gino a kai, sai ka ɗauka. In ka samu ta Maliku, sai ka ɗauka. Da haka wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu wadda ake koyan ilimin fikihu da ita Ita ce hanyar mutunul hadith, matani na hadisai, kamar yadda littattafan da suke kula da tattaro hadisai masu magana kan fikihu, tun daga ƙanana har zuwa na tsaka-tsakiya har zuwa manya-manya. Kamar misali irin su Umdatul Ahkam, kamar misali irin su Bulughul Maram, kamar irin su Muntaqal Akhbar, kamar irin su Sahihul Bukhari, irin su Sahihu Muslim, irin su Al-Muharrar na Ibn Abdul Hadi, da manya-manyan littafai, kutubu sitta, musamman Sunan al-Arba'a, wanda su tarkizu su kan al-abwabul fiqhiyya ne, da Sahihul Bukhari, da abin da ya kama da wannan. To waɗanda su ma ana koyon fiqhu ta hanyar su, wanda su kaga hadisi ne daga Annabi kai tsaye, sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai sukan ce bambancin koyon ilimin fiqhu ta hanyar waɗannan littafai na mazhabobi da koyon ilimin fiqhu ta ɓangaren hadisai, littafai na hadisi zalla, ta ɓangaren jera fikira, ma'ana jero mas'aloli daga wannan sannan wannan sannan wannan sannan wannan, ƙarƙashin littafin fiqhu ya yi sauƙi sama da na hadisi. Tun da gaga yanzu kuka ɗauka Umda yadda muke karatunta, a hadisi ɗaya matsala nawa za mu tattauna? Suna da yawa. Wani lokacin ya tattauna wata matsalar, aka hice ta aka shiga, sai kamar an yi darasin da ake, an komo wani sabon darasi. Sabanin littafin fikihu wanda za a ce ma kitabun tahara, sai an yi bayanin tahara zallanta, sannan a zo a yi as-salatu, sannan a zo a yi abin da ya kama da wannan. Tare da cewa su ma littafin hadisin sukan yi waɗannan babuka, amma shi hadisin Annabi ba ɗaya yake da rubutun fikihu ba. In dai Annabi ya yi magana, ko hadisin tahara ne, sai an samu wani abu ziyada akan wannan, sai an samu ziyada akan wannan. Da haka cikin hanyoyin biyu kowanne daga cikinsu ingantacce ne idan kai aiki da shi, ka yi aiki da abin da malamai suka tabbatar da shi. Gaba ta gaba sai abin da ya shahi mai littafin Al-Akhdari. Wannan littafi mawallafin shi malamai sun bibiyi tarjamar shi da sauransu, amma za mu kawo ta a taƙaice saboda yanayin lokaci. Na farko sunan shi Abdulrahman ibn Muhammad As-Saghir ibn Amir Al-Akhdari. Da haka sunan shi shine Abdulrahman, sunan baban shi Muhammad As-Saghir, sunan kakan shi Amir. Alkuniyar Abdulrahman Al-Akhdari, alkuniyar shi shine Abu Zaid. Alkuniyar shi Abu Zaid, tare da cewa bai yi aure ba ma har ya rasu, amma malamai sukan ce alkuniyar shi ta ce Abu Zaid, tare da cewa akwai malamai da suke cewa ya yi aure, amma wannan magana ce wadda fiha nazar, akwai abun lura a ciki, akwai abun dubi a cikinta. Magana sahiha shine bai yi aure ba, alkuniyar shi ta ce Abu Zaid. Kuma a taƙaice ɗan ƙasar Jazair ne, ɗan ƙasar Algeria ne, ɗan ƙasar Algeria ne. An aihe shi hijira tana da shekara 920, 920, ma'ana a ƙarni na 10. A lokacin miladiya tana da shekara 1512. Ya rasu hijira tana da shekara 953. Kenan duka-duka abin da ya rayu shekara 33 ne. Kaji maza ko? A cikin shekara 33 ne ya wallafa wannan littafin da duk duniya yana amfani da shi. Wani ya shekara 60 ba wai ya rubuta ba, Ahalarin ma bai iya ba.
Karantar da shi ma. Ce ya zauna ya karantar da al'umma ma shi Al'akhdari kin ya gagara.
A'a, ba wai ya karantar ba, ai sai bayan ya iya zai karantar, bai ma iya shin ba. Sannan malam bai yi aure ba kuma bai bar zuri'a ba. Bayan haka sai malaman shi. Ya taso ne a cikin gida na ilimi. Yana daga cikin malaman shi mahaifin shi Muhammad As-Saghir, shi da kanshi malamin shi ne. Sannan kuma kakan shi Amir, shi ma malami ne wanda ya karatu a wurin shi. Sannan ɗan uwan shi shaƙiƙi, wanda suke uwa guda uba guda, wanda ake kira Ahmad ibn Muhammad As-Saghir, shi ma malamin shi ne ya karatu a wajen shi. Kamar yadda daga cikin malaman shi akwai Muhammad ibn Ali, kamar yadda akwai wanda suke ce ma Umar ko abin da ya kama da haka, Al-Wazzan. Sannan akwai Sheikh Abdulrahman.
Wannan duk suna daga cikin malaman shi. Sannan yana da ɗalibai masu yawa, amma a gurguje daga cikinsu akwai Abu Faris Alfarisi, daga cikinsu akwai Sheikh Abdulkarim da kuma Sheikh Ahmad ibn Dawud da waɗansu da ba su ba. Littattafan shi, littattafan da ya rubuta sun yi 10. Littattafan da ya rubuta sun yi 10, amma mafi shahara daga cikinsu guda biyu ne, musamman dai a wannan lokacin. Na farko kitabul, wannan littafin Al-Akhdari. Na biyu As-Sullamul Munawraq, wanda yake magana kan ilimin mantiki, As-Sullamul Munawraq. Amma Kitabul Akhdari ya yi shi shahara. Game da abin da ya shahi wannan littafi ne, asali al'adar Abdurrahman al-Akhdari, in yana rubutu asali yana sanya ma littafin shi suna, amma sabanin wannan littafin bai sa mai suna ba. Sannan kuma su da dama a cikin rubuce-rubucen shi yakan gayi shekarar da ya rubuta littafin ko ya fara rubuta shi. Sabanin wannan littafin shi ma bai gayi shekarar da ya fara ba. Sannan galibi malamai sukan ce wannan littafin bai kammala shi ba, ya fara shi bai ida shi ba, Allah ya karɓi rayuwar shi. Sannan kuma to tun da bai sama littafin suna ba, idan ka dole za a nemi mai suna. Shi ya zaka ji wasu malamai sukan ce mai Kitabul Akhdari, haka yake sunan yake a Larabci. Amma mu da yaranmu na gida, kamar yadda aka saba da ya aka ɗauko Larabci sai a kare, waɗansu ce Ahalari, waɗansu ce Lahallari, ko abin da ya kama da haka. Amma dai asali waɗansu kan ce mai Kitabul Akhdari, waɗansu kan ce mai Matnul Akhdari, waɗansu kan ce mai Kitabu Sahau, littafi mai bayanin sujada ta rafkanuwa. Dan littafin ba abin da ya tattauna da kyau kamar wannan babi na sujuda ta rafkanuwa. Da haka idan mutum ya ƙware wannan babi na sujudu na rafkanuwa, to ko limanci zai iya yi insha Allah ta'ala. Dan mala ya tattauna matsalolin da kyau a can. Sannan kuma wannan littafin malamai sun yi mai hidima, hidima kuma hidimomi ta ɓangare masu yawa. Na farko, hidimar farko shine mai karantar da mutane littafin. Sukan sa yara su hardace shi, sannan kuma sukan karantar da shi ga maza da mata da yara da dattijawa a cikin darussa keɓantattu da kuma darussa gamammu. Sannan kuma ta ɓangaren rubuta shi, za a gan shi da rubutun hannu. Har yanzu za a ga a nan ƙasashe ana samun shi da rubutun hannu na iyaye da kakanni. Sannan akwai bugu na mashi. Sannan kuma malamai sun yi ƙoƙarin tarjama shi zuwa ga yarukan kamar yaren Hausa. Al'allama Muhammad Muntaka Alkishnawi, wannan wani hamshakin malami ne a ƙasar Hausa, asalin shi ɗan Ghana ne. Yana daga cikin malamai waɗanda suke malaman hadisi. Yana da sharhi na Ibn Majah, mujalladi 2 ya yi tun a muƙaddima, bai ƙarasa ba ya rasu. Wanda ya rayu a cikin Nigeria, wanda malami ne sosan gaske, wanda suke da littafin Alkawakibul Wahaja ake ce mai, sharhin muqaddima ta Ibn Majah. Ya rayu kuma a ƙasar Saudiya, su da su Muhammadu Aminu Shinqiti haka ne. Kasan ko wanda aka ce ma ɗalibin su Muhammadu Aminu Shinqiti ne ko kuma abokan harkar su ne, ba na a caba ba ne. To ya tarjama wannan littafi da Hausa, kuma har yanzu yan bar bakwai ɗin fassara na yan bokon nan masu fassara Hausa za ku san ɗauka suna fassara. Amma gaskiya duk wanda ba amintacce ba, duk littafin da ya fassara kada ka dogara da shi. Saboda gaskiya ɓangaren fassara ta Hausa ni na jarraba da kaina. Akwai littafai da dama da na sayi na ɓangaren Hausa wanda ake kawo daga Nigeria, wanda bayan littattafai guda biyu babu wanda ni na taɓa karanta wanda ban kuskure ciki ba. Ba kuskure na bugu ba, kuskuren fassara, kuskure na fassara.
Da haka yanzu za ka karanta fassara, ka san ta wani malami ce za ka karanta, wane ne malamin, ya nauyin shi yake a ilimi, ya nauyin shi yake a ilimi. Sannan kuma ta ɓangaren yi ma littafin sharhi, malamai sun yi mai hidima sosai. Shuruhat ɗin shi suna da yawa, da haka ba za mu iya ɗaukar lokaci ba kan bayanin dukkan sharhohi, amma za mu ga waɗanda suka yi shahara. Na farko akwai Hidayatul Muta'abbid. Hidayatul Muta'abbid kullum yana cikin hannunmu, amma kuma ba kowa ma ya san sharhi ba ne. Yanzu Ahalari wannan mai wannan bugu, wanda za ka ga ga rubutu na a gehe ne ko, sannan nan tsakiya ga matani. To wannan sharhi ne. Ha? Galibi mutane ba su ma san sharhi ba ne. Kawai in ka zo tsakiyar ne kake buɗa, malai karanta ma kai gaba. To wannan Abdulsami, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da suke ma kutub na Malikiya hidima wajen sharhi, ya yi ma Ahalari wannan, har Muktasar ma ya yi ma haka. To sannan kuma akwai sharhin Umdatul Bayan, Umdatu al-Bayan. Sannan akwai wannan da ya shahara daga baya, Hallul Masail. Duk da cewa Hallul Masail la yunsahu bihi, ba yi ma ɗalibi nasihar karanta shi, musamman muƙaddiman nan tashi tana ƙunshe da gubar da ta yi bambu musiba. Tunda in bambu ya tashi da kai, watakila shahada za ka yi. To shi kuma nashi bambu da in ya tashi da kai, bid'a ce za ka haɗa ba. Tunda aƙidar Asha'ira ce yake tabbatarwa. Wannan da za ku je na ka al-wujudu, al-qidamu, al-baqa'u, al-20 al-wajibat fi haqqillah, hada dalalun mubin. Wannan bata ce, ba tauhidi ba ne na Allah da manzo, tauhidi ne na Asha'ira, bataccen tauhidi ne. Da haka in ma za ka karanta, ka tsallake wannan muqaddima da Allah shi masalolin na fiqh kuma can sai kai ƙoƙarin tantancewa kuma. Sannan akwai sharhin Aminuddin, wanda wannan risala ce ma ta doktora, sharhi na Aminuddin Abubakar, ya ce sharhun wa tahlil li Mukhtasar al-Akhdari. Wannan risala ce ta doktora ne, digiri na uku, wanda lokacin da ya sharhin, kamar yadda yake gai a farko, sai da ya zo har ƙasar Jazair ɗin da sauransu. A farkon shi za ku ga ya yi bayanai masu yawa. Sai abin da ya shahi bayan wannan game da mahimmancin wannan littafi. Mahimmancin wannan littafi a bayyane yake, tunda tun a farko kaji ya maka bayani cewa bayan ka kyautata tauhidinka, abin da za ka sani shine mai ka san ahkam fara'id, fardul ain, ka ahkamis sala, kamar hukunce-hukuncen sallah, da at-tahara, da as-siyam. Da haka wannan littafi yana maka bayani abin da shafi tsarki da sallah da abin da ya kama da haka. Wannan littafi ta ɓangaren ni da zan karantar da shi, wannan littafi ba zan iya ƙilga matsayin alaƙata da shi ba, saboda aƙalla ina iya tuna ko ban yi shi ba, na yi shi wajen malaman da suka kai biyar. Wala Allah wani ku zai mamaki idan na ce kahin in zo garin nan da sati ɗaya na sake maimaita shi wajen wani malami. A wanda akwai abin da ya kai ni wajen malamin da ya sa na sake maimaita shi. Sannan kuma a nan garin, alhamdulillah, ta ɓangaren karantarwa, ta ɓangaren durus khassa, keɓantattun ɗalibai da abin da ya kama da haka, da kuma durus amma, a nan masallacin mun taɓa sauke shi. Sai dai a lokacin cikin ku aksarin ku Allah ba su halarta ko kuma ba su ma san ana darasin wataƙila. A lokacin muna yin shi ne bayan magariba, muka yi sai da muka sauke shi gaba ɗaya. A can kuma Masjid Hamza, can ma mun sauke shi gaba ɗaya bainal maghrib wal isha. Da haka yanzu abin da ya sa muka ce a maimaita, saboda daga baya-bayan nan akwai sharhin da muka yi mai saman WhatsApp a cikin azumi wancan da ya wuce da ba wannan ba. To ba mu kammala ba, muka ce azumin bara mu kammala, khuliqal insanu da'ifa, ba mu kammala shi ba. Sai na ga cewa yanzu ya fi dacewa a zauna a karantar da littafin, tunda Allah ya saukar da kaya na tasjili da mutane za su unhwana da shi. Abin da ya shahi hukunta littafin a dunkule, matsalolin da malam yake tattaunawa Ko yake kawowa, za ka iya kasa su gida huɗu, matsalolin da yake kawo. Ko dai ka matsalar da ta tabbata a Ƙur'ani ko sunna ko ijma'i, wanda kaga duk wanda aka samu ɗaya daga cikin ukun nan game da shi babu matsala. In ya kawo matsalar da Ƙur'ani ya tabbatar da ita, wannan za ka ɗauki ta kai tsaye, babu wata matsala. Ko kuma matsalar da sunna ingantacciya ta tabbatar da ita, ko kuma matsalar da malamai sun yi ijma'i a kai. Akwai irin waɗannan matsaloli, malam yana kawo su. Na biyu, akwai matsalolin da matsaloli ne ijtihadiyya, matsaloli ne na ijtihadi, malamai suna da saɓani a kansu, babu nasi yankakke a ciki. Wannan malaman sun ce kaza, wannan malaman sun ce kaza, waɗannan sun ce kaza, Malikiya ta ce kaza, ko kuma shi ya kawo ra'ayin da yake gani shi ne mafi inganci. To wannan ba a zargin malam a kan shi. Duk matsalar da muka zo muka ce malamai sun yi saɓani, ko ka ji mun ce mafi inganci akasin abin da ya gayi ne, to wannan abin da ya bayyana gare mu na binciken mu kenan, amma shi ba abin zargi ba ne a kai, tunda matsalolin na fikihu sabanin sananne ne a tsakanin malamai. Sannan abu na uku, akwai matsalolin da yake kawo wanda ya gina su ne akan hadisi, amma hadisin bai inganta ba. To kaga a nan kuma in muka zo irin waɗannan wurare, za mu bayyana cewa hadisin da malai kawo hujja da shi, abin da aka gina hujja, abin da aka gina wannan magana a kai na hujja, hadisi ne wanda bai inganta ba. Bangare na huɗu, zai kawo matsala wadda asulinta ijtihadi ne ko ijtihadin mazhabi ne, sai dai shi ijtihadin ya saba mana shi. To a nan kaga za mu gudana kan ka'idar mu ta malaman da suke kan tsaka-tsakiya, shine idan maganar malamai ta ci karo da nasi, sai a ajiye maganar su tare da yi musu addu'a, amma kuma sai a yi aiki da nasi. Bayan haka sai abin da ya shafi shi littafin da kanshi. Ina ƙoƙarin takaitarwa don mu samu abin da za mu karantawa a cikin littafin kai tsaye, kar a tashi ba karanta komai ba. Malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyina wa imamil mursalin. أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه، ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه كأحكام الصلاة والطهارة والصيام. Malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Mun sha bayani kan buɗe littafi da bismillah, wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ce, ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, a hadisi Abdullahi ibn Abbas, lokacin da Annabi ya tura ma Hiraqla saƙo, ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan muka ce ya rubuta, ma'ana ya yi umarni an rubuta. Wanda kuma wannan sunna ba Annabi kaɗai ba, Annabi Sulaiman ma alaihi salatu wassalam, kamar yadda Qur'ani ya ba da labari, lokacin da ya tura saƙo ya rubuta bismillah ciki. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki da ya buɗe Qur'ani, sura ta farko, Suratul Fatiha, an buɗe ta da bismillahi, Bismillahir rahmanir rahim. Bayan wannan sai ya ce wa sallallahu, Allah ya daɗa tsira, ala sayyidina, akan shugabanmu, Muhammadin, wanda shi ne Annabi Muhammad, wa alihi, da alayen shi, iyalin shi kenan, wa sahbihi, da sahabban shi, wa sallama, da aminci. Wannan gabar akwai matsaloli a ciki. Matsala ta farko, malam ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, wanda wannan ɗabbaka maganar Allah ne da Allah yake cewa: Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikun shi suna yi ma Annabi salati. Sai Allah ya ce: Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, sallallahu alaihi wasallam, ku yi ma Annabi salati, sallallahu alaihi wasallama, sallu alaihi wa sallimu taslima, sannan ku roƙa mai aminci. To kaga a nan malam ya ɗabbaka, ya yi aiki da wannan aya ne. Tayyib, sai malam ya ce wa sallallahu, Allah ya daɗa tsira, Me salatin Allah ga annabi? Wannan mun sha magana akai. Idan aka ce Allah ya ma annabi salati, me ma'anar haka? Shi yabe shi a cikin, kamar in kace ya ga salatullah, salatin Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine me? Shine yabon Allah da yake ma annabi fil mala'il a'la, a cikin mala'iku. Da haka idan kace Allahumma salli ala Muhammad, ka roki Allah ne ya yabi annabi a cikin mala'iku. Tayyib, salati na mala'ika fa? Mala'iku idan suka yi ma annabi salati, me yake nufi da salatin su? Shine yin addu'a, su yi mishi addu'a. To mu kuma yi ma annabi salati gare mu shine mu roƙan mai Allah din ne, Allah ya mai. Duk wanda ya ma annabi salati so ɗaya, kamar yadda yake a cikin Sahih Muslim, Allah zai mishi 10. Duk wanda ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati so ɗaya, kai kuma Allah zai maka 10. To kaga da Hausa me muke fassara salati? Wa sallallahu, Allah ya dada tsira. Shine aka tambayi wancan malamin da na gaya muku, Muhammad Muntaqal Kishnawi, ya ce wannan at-ta'rifi bil lazimi ne. Aka ce ku ne malamai, ku ne kuka san yaren Hausa, ku ne kuka yi karatun zaure, kaza kaza kaza, ya aka yi a Hausa malamai suna fassara wa sallallahu, Allah ya dada tsira? Ya ce lazimin me? Lazimin salatin ne, idan Allah ya mai salati zai tsira. Da haka lazimin ne aka fassara shi da shi. Ala sayyidina, akan shugabanmu. Sayyidina, as-sayyid shine shugaba, as-sayyidu shine shugaba. Mas'alar cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shugaba ne, wannan mas'ala babu saɓani akan ta, da ijma'in malamai gaba ɗaya sun tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shugaba ne na mutane, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, annabi ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamah. Hadisi Abu Hurairah cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce ni ne jagora, shugaban 'yan adam gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Haka hadisin Abdullahi ibn Shikhkhir wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, lokacin da suka wani wafd, wata tawaga ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Da haka Ibn Uthaymin cikin Al-Qawl al-Mufid, sharhin Kitabut Tauhid, yake cewa a nan annabi bai musu inkarin kiran shi da as-sayyidu ba, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, Umar bin Al-Khattab ya ce Abubakrin sayyiduna, Abubakar sayyidinmu ne, shugabanmu ne. Wa a'taqa sayyidana, kuma ya yantar da shugabanmu, ma'ana yana nufin Bilal kenan, radiyallahu anhu. Da haka wannan ya nuna ce ma wani sayyid baya da laifi, tun daga shi salaf an samu daga gare su. Haka Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, Al-Hasan da mahaifin shi radiyallahu anhuma. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ibni hada, wannan dan nawa sayyid, shugaba ne. Kaga annabi ya kira shi da me? Da sayyid. Haka a cikin hadisin Sa'ad ibn Mu'adh, lokacin da annabi ya ce ma al-ansar qumu ila sayyidikum. Da aka ce ma annabi sayyid, wannan baya da iskali. Ce ma wani sayyid baya da iskali. Amma a cikin salati ya halatta ka ce Allahumma salli ala sayyidina, kamar yadda malami a nan, ko bai halatta ba? Bayanin shine kamar haka. Game da nau'in salatin da aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar salatul Ibrahimiyya, ko wanda salaf suke idan suka rawaito hadisi su ce annabi qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a ciki ba a samu suna sa sayyiduna ba, a ciki ba a samu ba. Da haka kamar yadda al'allama Abdul Muhsin al-Abbad cikin sharhi na Sunan Abi Dawud yake faɗa cewa ba a samu ba daga annabi ko cikin aikin magabata suna sanya lafazin sayyid a cikin salati. Wannan ta ɓangaren abin da aka rawaito daga annabi da kuma magabata. To amma sai kai ma annabi salati naka na kanka, ya halatta ka sa ko bai halatta ka sa ba? Wannan malai sun nuna bayan da kana yi sa. Kamar yadda Allajnatu Da'ima da aka tambaye su suka ce al'amru wasi', al'amarin yana da yalwa. Kana yake ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kana yake ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wannan baya da iskali. Kamar yadda Ibn Baz rahimahullah shi ma da aka tambaye shi kan wannan ya ce babu laifi. Da Haka sai abin da yake bi ma wannan, akwai wanda suke ƙara lafazin sayyiduna a cikin salati na annabi wanda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta ta? Salatul Ibrahimiyya a cikin shi sai su ce Allahumma salli ala Muhammadin sayyidina, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala, sai su cika salatul Ibrahimiyya ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Wannan matsalar kun karanta ƙarshen sifatus sala ko ƙarshe ƙarshenta na Muhammad Nasiruddin Albani, za ku ga ya tattauna ta. Asali me baya halatta addu'a wadda annabi ya karantar da ita ko ibada wadda annabi ya karantar da ita ka ƙara wani abu ciki, baya halatta. Muna fahimta? In za ka yi wanda annabi ya zo shi, to ka tsaya bakin nashi, kada ka ƙara. Shi yasa kuga muke inkarin mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, saboda annabi bai taɓa sa ta'ala ba. Babu wannan hadisin a duniya wanda annabi ya taɓa sallama ya ƙara ta'ala. Ba muna cewa kalmar ta'ala ba ta da kyau, muna ce maka annabi bai sa ta ba. Kaga duk kyawun ta ba za ka zo kana Fatiha ka ce alhamdulillahi ta'ala rabbil alamin, ba za ka ƙara sai ka ce wannan Qur'ani ne, ba haka Allah ya saukar da shi. To wannan ma salati ne, ba haka annabi ya yi shi ba. Wannan sallama ce, ba haka annabi ba. Da haka kada ka ƙara, kada ka rage. Ku duba Albara a cikin hadisin shi da annabi yana koya mai addu'ar kwana, kalma ce maimakon ya ce me, ya ce nabiyu, sai ya ce rasulu. Sai annabi ce mai a'a, ya ce nabiyu. Wannan sai nuna a babin addu'a ko kuma a babin lafuzan da annabi yake karantarwa ko ibada, ibada ba a yi ma annabi ƙari ko a rage. A yadda ya ce kai haka za ka yi. Ba ka da yancin ka ƙara, ba ka da yancin ka rage, matuƙar ba shi nuna ana iya ragewa ba. Mun fahimci wannan da kyau? Tayyib. Da haka a cikin sallah ko wajen sallah, in kana salatul Ibrahimiyya ba ka ƙara, ka yi shi yadda yake. To me hukuncin kai ma annabi salati naka na kanka? Tunda a nan malam rahimahullah cewa yi wa sallallahu ala sayyidina, wanda wannan ba daga annabi ya zo ba, larabci ne. Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa jumhurin malamai suka ce ya halatta kana iya kai ma annabi salati. Amma abin da malamai suke inkari shine kada ka kirkiro naka salati ka sa mai wata falala. Kamar ka ce ga salati ka yi, sai ka ce duk wanda ya yi shi yana da lada kaza ko falala kaza, ala tul, kai tsaye sai a ce bid'a, saboda kai mai falalar da ba daga Allah take ba ko manzo. Amma in kai salati ka ce a salati ne kamar sauran salati, to wannan baka da matsala da mu. Amma kana cewa wannan salatin ga falalar shi, sai a ce ita falalar wa ya sa ta? Annabi ne ya sa? To bid'a ce. To kaga wannan kasa falalar fa kenan. Ina ga wanda ya ce da ita da Qur'ani daidai ne ko sama da Qur'ani? Hada kafirun ala tul, zai zama kafiri ne. Duk wanda ya yadda ko wata maganar da daidai take da maganar Allah ko ta hi ta Allah, kahiri ne, ka gai da babban murya. Ya za a kana matsayin musulmi ka ce wai akwai wani salatin da wani ya zo ya kawo bayan sama da shekara 1000 da rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya kawo maka wata ɗariƙa ka ce wai a cikinta akwai salatin da za ka yi wanda yana daidai da Qur'ani su 6,000? Hada kufrun sarih, wannan kahirci ne, ba musulunci ba ne, ba kyau.
Yarda da ita ba.
Shi da ɗin kenan, kufrun, kahirci ne. Duk wanda ya yarda da wannan magana ba musulmi ba ne. Muna fahimta? Sannan sai za ka tambaye su me yasa take daidai da Qur'ani, sai ya ce maka dan salati ne. To salati Ibrahim shi ba salati ba ne? Shi ma salati ne. Wai har a tambayi musulmi me yasa, sai ya ce wai misalin Salatul Fati da misalin Qur'ani kamar misalin turare ne da ruwa. To wanne ne turaren, wanne ne ruwa? Wanne ne turaren, wanne ne ruwa? A ai Salatul Fati shi ne turare, Alqur'ani kuma shi ne ruwa. To ai kaga ruwa ba su da tsada, amma turare ɗan kaɗan. Wannan maganar mahaukata ce. Wannan ruwa sun yi wari a duk wajen masu hankali. Da za a aje ma tano na turare a cikin sahara, hinjari ɗaya na ruwa ya yi maka albarka. Da haka wannan ba magana ce ba ta masu hankali. Babu abin da yake daidai da maganar Allah ko kuma sama da maganar Allah madaukakin sarki. Da haka wannan shine ka'ida ta ainihin yi mai salati ne.
Yace ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Ali, al shine iyali. Su wane ne alin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waɗansu malamai suna da tattaunawa kan tantance al na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman suka ce duk wanda yake musulmi ne yana cikin alun nabi. Wana fahimta? Tun da kaga idan Qur'ani ya ce alu fir'auna, iyallan fir'auna, ba yana nuhin wanda suke daga tsatson shi ba, a atba'u fir'auna, mabiya fir'auna. To haka da suka ce alun nabiyyi humu alu shari'ati, duk wanda yake musulmi ne yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana cikin alin annabi. Balarabe ne, baki ne, ko ma da iri ne, yana ciki. Wannan shine ta'arifin waɗansu malamai. Waɗansu suka ce a alu ɗin shi shine zurriyatu, zuri'ar shi, wa azwaju, da matan shi, da matan shi, da mata. Mun ji da kyau? Kar wani dan shi ya ce maka banda mata. Wa Banu Hashim, da Banu Hashim, da Banul Muttalib, da kuma mawalidinsu. Waɗannan su ne Ahlul Bait ala alqawl sahih. Wa sahbihi, da sahabbai. Idan aka ce sahabbai, su ne sahbihi jam'i ne na me? Ha? Sahib jam'i ne na sahib. Sahibin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai imani kuma ya mutu kan imani. Duk ayar da kaji tana yabon sahabbai, ko hadithin da yake yabon sahabbai, ko yabon Ahlus sunna akan sahabbai, waɗannan ne ake nuhi da sahabbai. Mallakiyan nabiyya, wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sukan ce ka ce wanda ya haɗu da shi ya ka ce wanda ya gan shi, saboda akwai makahi da suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce gani kenan ka cire su. Da haka wanda duk ya haɗu da Annabi, a lokacin da ya haɗu da Annabi mu'minan, yana mai imani, kuma ya mutu akan imani yana musulmi, to wannan shine sahabbai, shine sahabi. Wa sallama, da kuma aminci. To baya ga sai malam ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Alhamd shine godiya, yabo. Godiya da yabo duk sun tabbata ga Allah, rabbil alamin, ubangijin halittu. Al ɗin nan, alif da lam ɗin nan da kake gani, malamai sukan cewa lil istighraq, ma'ana duk yabo kyaukyawa gaba ɗayan shi ka tabbatar da shi ga Allah. Shi yasa baya halatta ka ce alhamdu li fulani, saboda haƙƙin Allah ne wannan. Ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wani, a wannan kuskure. Amma kana iya ka ce hamattu fulanan, na gode ma wani. Godiya, masu cewa ba a cewa na gode, wannan shirme ne, jahilci ne, ba gaskiya ba ne. Kana iya ka ce na gode, malamai sun tabbatar da wannan. Idan ka karanta fatawa da suke da alaka da al-alfaz na Ibn al-Uthaymin, ya tabbatar da wannan cewa ba da iskali. Sannan kuma al'allama Salih al-Fawzan a muqaddimar Sharh Sunna ya tabbatar da cewa kana iya ka tabbatar da, kana iya ka ce ka gode ma wani, wannan bai da laifi. Abinda ba za ka shi ne ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wani. Lillahi, ga Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai. Al'alamin, duk wanda ba Allah ba to alam. Shi yasa Muhammad ibn Abdullah yake cikin Usul Thalatha, wa kullu ma siwa Allahi alam, ya ce wa ana wahidun min zalika al'alam. Mana duk wanda ba Allah ba halitta, duk wanda ba Allah ba halitta. Wassalatu wassalamu, tsira da aminci su ƙara tabbata ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyina wa imamil mursalin. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Nan za mu kwana. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.